A yashe ko kuma a juji. Idan ya kasance mahaifiya tana yawan samun mutuwar 'ya'ya kenan, da zarar ta haife su sai su mace. To a wannan karon idan ta haifi mace ko namiji, sai a ɗauki wannan abin da ta haifa a ruga a guje ko a hanzarta a kai juji a ajiye, a yi kaman an yasar da wannan abin da ta haifa kenan. Daga bisani sai wasu su zaga su ɗauko wannan abin da suka haifa su kawo wa uwar. A sanadiyyar haka sai a ga waɗannan abin da ta haifa sun rayu, walau namiji ko kuma mace. Sakamakon kaiwa juji da aka yi ya sa ake kiran wannan a yashe ko kuma a juji. Barau shi ake kira Nabara ko Abarshi ko kuma Abara ga namiji kenan. Mace kuma akan kira ta Barmani. Irin wannan suna na samuwa ne kwatankwacin irin abin da yake faruwa da matar da takan haifi ajuji ko a yashe. Wato idan ta haihu sai 'ya'yan su mace. To a wannan karon sai ta dinga roƙon Allah ya bar mata abin da ta haifa. Daga ƙarshe idan Allah ya ƙaddari abin da ta haifa ya rayu kenan, Allah ya bar mata, sai ta riƙa kiransa Barau ko Nabara ko Abarshi ko Abara ga namiji kenan. Idan hakan ya faru ga jaririya ce, sai a kira ta da Barmani. Arzika. Arzika suna ne da akan kira wanda a yayin haihuwarsa mahaifiyarsa ta ɗanɗani azabar naƙuda, ta fuskanci wahalhalu masu ɗimbin yawa da ke da alaƙa da naƙuda da sauran abubuwan da suka shafi haihuwa. Bayi ko kuma Nabayi. Wannan suna na nuni ne ga cewa wanda aka haifa sai da ya kwashi shekaru a cikin mahaifiyarsa, wato yana cikin mahaifar mahaifiyarsa na tsawon shekaru kafin aka haife shi. Hakan ya sa ake kiransa Bayi ko kuma Nabayi. Dangana. Wannan suna na nuni ne ga cewa mahaifiyarsa ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da ta haihu ba, a alhalin a baya ta hayayyafa. Daga bisani ta haƙura, ta cire rai da batun sake samun haihuwa. Kwatsam sai Allah ya ba ta juna biyu har kuma ta samu wannan ɗa namiji. Wannan dalili ya sa ake kiransa da suna Dangana. Dashi. Akan kira mace ko namiji da wannan suna. Dashi suna ne da akan kira jariri ko jaririyar da ta yi ta fama da lalurorin rashin lafiya a yayin da aka haife ta. Daga bisani sai Allah ya yi mata gyaɗar dogo, ta samu ƙoshin lafiya ta kuma rayu na tsawon lokaci. Dogara. Dogara suna ne da akan kira wanda mahaifiyarsa ba ta taɓa haihuwa ba kuma ta kwashi shekaru ba tare da ta haihu ba, har ta cire rai da batun haihuwa. Kwatsam Allah ya ba ta juna biyu ta haife shi, sannan kuma ba ta sake samun wata haihuwar ba. Don haka shi ne kaɗai abin dogaronta a matsayin wanda zai tallafa mata, zai taimaka wa rayuwarta a.
A yayin da ya girma, ita kuma a wannan lokaci ta tsufa. Bakwai. Bakwai suna ne da akan sa wa ko ake raɗawa wanda shi ne cikon ɗa na bakwai a jerin 'ya'yan da mahaifiyarsa ta haifa, walau mace ko kuma namiji. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.